Barka da zuwa tashar tsakar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifin Gidigo ya rasu, ‘yar Aminu Alan ta yi sauka Alƙur'ani. Tijjani Asase ya shiga tsaka mai wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiya yau muka tashi da labarin rasuwar mahaifin fitaccen jarumi mai ba da umarni kuma mashiryin shiri, Mika'il Ibn Hassan, wanda aka fi sani da Gidigo. Mun samu sanarwar ne ta shafin abokin aikinsa Abba El Mustapha, inda ya wallafa cewa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mahaifin abokin mu jarumi Mika'il Ibn Hassan wanda aka fi sani da Gidigo rasuwa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da fatan Allah ya masa rahama, ya ba wa ‘yan uwa, iyali da sauran danginsa haƙurin jure rashinsa, in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Hassana ‘yar Aminu Sharif Ahlan kuwa a jiya ta yi bikin saukar karatun Alƙur'ani, inda cikin alfahari mahaifinta ya wallafa hotonsa tare da ita riƙe da allon saukar, inda ya rubuta cewa mafi girman jin daɗi da muhimmancin da ya dace a nuna farin ciki a rayuwar mutum bai wuce lokacin da ya ga 'ya'yansa suna rikidewa zuwa abin alfahari ba. Ina alfahari da 'yata mai baiwa ta musamman wacce ta sauke karatun Alƙur'ani, yadda kowane uba zai mafarkin samu a matsayin diyarsa. Bayan ta haɗa maki mafi girma na distinction 8 a jarabawa ta WAEC, yanzu kuma ga mafi girman. Ya Allah, haƙiƙa ka kasance mai matuƙar kyautata min, ina godiya a gare ka. Ina kuma godiya ga duk waɗanda suka samu halartar bikin saukar da waɗanda suka aiko da saƙonninsu. Allah ya biya ku gaba ɗaya. Aminu Sharif Ahlan. Shi kuwa Tijjani Asase ya shiga tsaka mai wuya ne sakamakon wani mara imani da ya dage wajen ganin ya ɓata masa suna a shafukan sada zumunta ta hanyar sace masa shafinsa na Instagram mai suna Tijjani Asase, wanda ke da mabiya 226,000, wanda kuma yake amfani da shafin wajen tallata wasu abubuwa na 'yan damfara don neman ha'intar mutane. Ko da aka ba da sanarwar shafin ya bar hannun Tijjani Asase, sai ɓarawon ya canza salo, inda ya goge duk abubuwan da suka shafi wancan tallace-tallace da yake wallafawa, ya kuma wallafa abubuwan da suka shafi Tijjanin, inda zaka tsammata shine ke amfani da shafin, wanda hakan ya bashi dama yake tambayar mutane kuɗi ko tallata musu business ɗin shi na damfara da sunan Tijjanin, wanda hakan ya sa dole Tijjanin ya fito ya wani jawabi cikin damuwa domin a yaɗa masoya da mabiyansa san baya amfani da wancan shafi.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. An yi hacking ɗin account ɗina. Na rasa yadda zan yi da shi. Na rasa yadda zan yi da shi. Kuma mutum yana ɗaukan account ɗin yana posting a cikinsa. Yana turawa a matsayin ni ne, kuma har yana roƙon mutane su taimake shi ko su ba shi wani abu ko kuma su zo su ƙulla wani business da shi. Ni ba zan iya ba. Dan Allah dan Annabi ina kira ga 'yan uwana na waje da na gida da abokanaina da abokanan sana'ata. Dan Allah abokanan sana'ata ku taimaka mun. Idan rufe account ɗin nan za a yi a rufe, na yadda na yi asararsa akan ya ɓata min suna. A dinga kallon sa, duniya tana kallon ni ne kuma alhalin ba ni ba ne. Dan Allah ku taimaka min, ni ba zan iya ba. Dan Allah dan Annabi, dan Allah a taimake ni. Kai kuma idan ka ji, dan Allah ka taimaka ka saka min account ɗina ko kuma ka kulle account ɗina, ba dan halina ba. Mene maka? Dan Allah dan Annabi.
A yanzu dai haka, Tijjani Asase ya daina amfani da shafinsa mai suna Tijjani Asase, ya buɗe wani shafin mai suna Tijjani Asase Real. Da fatan Allah ya raba nagari da mugu.